Duk wata mai suna Maryam, na tabbata a suna kawai take Maryam. Da ke ne asalin sunan Maryam ya fi dacewa da. Yin suna irin na Maryam abu ne da kowa ma zai iya, amma yin hali irin naki shi ne abin da ba kowace mace za ta yi sa'ar samu ba. Na ga masu sunanki ba adadi, amma har yanzu masu irin kyawunki ne ban gani ba. A tsawon rayuwata dai, halitta irin ki Maryam wacce nasara ke takewa baya, ba zan iya ƙaryar cewa na taɓa gani ba. Idan zan rubuta sunayen jajirtattun mata da na sani, sunanki ne zai kasance a layin farko Maryam, domin kuwa ban taɓa ganin kin sare akan wani buri da kika saka a gaba kike son cimmawa ba. Na yi mamaki matuƙa ji da na cewa kin sauya sunanki izuwa Zainab, wanda har yanzu na kasa tantance a tsakanin Maryam ko Zainab wanne ne ya fi dacewa da ke. Duk wanda na kira ki da shi sai na riƙa jin kamar shi ne ya fi yi miki kyau, wanda hakan ne ma ya ƙara bani hujja akan cewa komai a game da ke Zainab abun burgewa ne. Zainab, ni dai ban san wani abu da zan iya cewa baya burge ni a tattare da ke ba. Allah ya baki komai da ke sawa mace ta zamo son kowa. Dalili kenan da ya sa kika zamo son kowa ɗin kuma soyayya ta. Ina son ki Zainab, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Wannan saƙo ne daga masoyinki,